Idan baka riƙe mai karatu daga shafin farko ba, to za ka iya rasa shi. Don wasu readers ɗin ba za su iya jira ka kai shafi 15 kafin su fahimci me labarin yake tafiya ba ko ina labarin ya dosa ba. Shi yasa duk wani ƙwararren marubuci ko kuma wanda yake so rubutun shi ya yi inganci kuma mutane su tafi, ya tara mutane tun daga farkon labari, to yana saka mahimmanci, like yana saka priority a shafin farko na labarin shi. Duk labarin da za ka rubuta a matsayinka na marubuci, to ya zama daga shafin farko ka ɗanɗana wa ko ka ɗisa wa marubuta zaƙin labarin. Misali, a labarina da nake rubutawa, Khadija ko Hadiza, daga farkon labarin na ce Dr. IB Tafida baya son mace ta riƙa hawa mashin, ta riƙa hawa acaɓa. So daga kun ga wannan kun san to me nashi da baya son mace ta riƙa hawa acaɓa. Then sai muka ga jarumar tana kan mashin kuma ta saka sarƙan ƙafa. Still na zo na bayyana cewa Dr. IB Tafida baya son mata saboda yana da mummunan fahimta akan mata masu saka sarƙan ƙafa, suna da wani hali, ɓoyayyen hali na daban da ake kiransu da shi. So wannan already automatically kana karanta wannan paragraph ɗin ka san cewa za a samu rikici, tunda labari ne na soyayya. Ka san cewa fa to fa wa'innan mutane, wa'innan jarumai, za a samu matsala saboda shi ga ita gashi ta hau mashin, tana kan mashin, ita take tuƙawa. Shi kuma gashi nan an bayyana cewa baya son ya ga mata suna hawa acaɓa. Don haka ku fara bibiyar labarin Khadija ko Hadiza a manhajar Arewa Pen, wato Arewa Books, da Wattpad da WhatsApp groups da Telegram. Duka za mu ɗaura free pages a can, sannan kuma paid pages zai zo a posting a ₦1,000 kacal. Akwai details a description a ƙasa.